Idan ba a dakatar da wannan abin ba, to za a dawo yanayin da su ko mutanen arewa za su ce za su rama. Kuma kowane ɓangare akwai mahaukatan mu ma muna da 'yan iskan mun aka ce 'yan iskan kudu ne suke, akwai 'yan iska a arewa, akwai 'yan daba a arewa su ma. Kuma kowannen sun suka ji an taɓa nasu, su ma zuciyarsu tana sosuwa duk da iskancin su.
Abin da ya hana mafarauta su je dajin Sambisa rashin tsaro, ko ba haka ba Bulama? To su ma abin da ya kamata ya hana su zuwa kudu rashin tsaro, saboda 'yan bijilan suna kama su, ka fahimta? Ko kuma suna cewa 'yan ta'adda ne su bayan ba 'yan ta'adda ba ne. To kai avoiding wannan Bulama, ka zauna iya layin kamar.
Magana cewa abubuwa uku muke buƙata. Na farko, a hukunta waɗanda suka aikata wannan kisa, kisa na wulaƙanci, kisa na rashin imani, kisa na gilla. To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa a wata ranar ta Lahadi a shirinmu na farko bayan wato azumin watan Ramadana. Kuma yau ranar 15 ne ga watan Shawwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda yau din yayi daidai da ranar 13 ga watan April miladiya haihuwar Annabi Isa na da shekara 2025 idan lissafin ya inganta. Kuma kamar yadda kuke gani, muna tare da edita Naziru Mikail Abubakar, wanda tsohon editan BBC ne a Najeriya, tsohon babban editan Daily Trust, kuma wato ɗaya daga cikin wanda muke gabatar da shirin baki tare da shi. Ni kuma sunana Audu Bulama Bukarti. Muna sa ran shigowar sauran abokan tattaunawa, idan suka shigo insha Allah za ku gansu. Kamar yadda sanarwa ta gabata, muna da maudu'ai manya guda huɗu, su ma da ƙyar muka zaɓe su, da yake wato akwai kwantan maudu'ai da yawa edita waɗanda saboda azumi ba mu samu mun tattauna ba. To kuma in aka dawo dama dole sai dai a zaɓi wasu a tattauna, makonni in suka zo kuma za a iya ɗaukan waɗansu, kuma za mu iya haɗa da waɗansu waɗanda abubuwan da suka faru cin azumi da insha Allah. Amma dai muna fatan Allah ya sa mun yi karɓaɓɓiyar Ramadana. Na'am edita, ka so ka ce wani abu?
Amin. No, ca ne amin ya rabbi.
Na'am, na ce Allah ya sa mun yi karɓaɓɓiyar Ramadana. Abin nan na san yan uwa sun dage sosai wajen yin azumi da sallolin dare da addu'o'i waɗanda suka shafe mu da waɗanda suka shafi al'ummar mu. Muna fatan Allah ya karɓi dukkan ayyukan da aka yi, ayyukan ciyarwa da aka yi da ƙoƙarin taimakawa wato waɗanda muka fi ƙarfi da sauransu. Muna fatan duka Allah ya karɓa, Allah ya ba mu ladan ibadojin da aka yi. Muna kuma fatan Allah ya kai mu wata Ramadanan da kuma da yawa ma masu zuwa insha Allah. Kamar yadda za ku gani, edita Jafar Jafar shi ma ya shigo. Insha Allah yanzu za mu fara tattauna maudu'an. Kamar yadda kuka gani, maudu'an guda huɗu ne. Akwai maudu'i na farko wanda ka iya cewa wajen maudu'i guda uku aka hada a ciki, shine matsalar karuwar hare-haren Boko Haram ko kuma dawowar hare-haren Boko Haram da kuma wato hare-haren 'yan bindiga musamman a jihohin da yamma, da kuma ma kashe-kashen da ake ta samu a jihar Plateau kwana-kwanan nan. Waɗannan duka manya-manyan matsalolin tsaro ne da suka shafi arewacin Najeriya, wanda da su ne za mu fara insha Allah. Daga nan kuma sai mu rankaya mu duba maudu'inmu na biyu da na uku da na huɗu insha Allah. Edita Naziru, zan fara da shimfiɗa game da matsalar nan ta Boko Haram, sai kuma in zo gurinka kai mana shimfiɗa akan matsalar bandit, saboda na ga akwai sababbin hare-hare kuma akwai jihohi sababbi waɗanda wato akwai ɓangarori da suke ta koke-koken ƙaruwar hare-hare na bandits waɗanda ba lalle ka ji su a kafafen sada zumunta ba ko kuma yaɗa labarai ba. Wato matsalar Boko Haram matsala ce da 'yan watannin baya-bayan nan muka fara ganin ƙaruwar hare-haren ƙungiyar, wanda kuma abu ne wanda wasu ɓangarorin za ka ga manya-manyan hare-hare ne waɗanda jaridu sun ɗauka, waɗansu kuma Hare-hare ne na yau da kullum wanda sun ma riga sun zama ba labari ba yanzu arewacin Najeriya. Wani abu da nake rubutu a kai yau, kuma jiya ma na ɗan duba shi a wani bidiyo da na yi, shine alƙaluman da wani rahoton Beacon Consultancy ya fito da su, wanda yake nuna cewa a watanni 3 na farko na shekarar nan, January, February da March na shekarar nan, Boko Haram sun kai hare-hare da ba su gaza 367 ba a jihar Borno kaɗai. Kaga idan har a wata 3 aka kai hare-hare 397, za ka ce kullum akalla ana kai hari huɗu kenan. A iya jihar Borno ake wannan maganar. Kuma a hare-haren nan sun kashe mutane mutum 514 a wata 3 na farko. Sannan kuma suka yi garkuwa da mutum 354. Kuma wannan maganar garkuwa ita ce wani sabon salo da Boko Haram suka ɗauko wanda shi ya fi tada min hankali. Domin kuwa a da idan Boko Haram suka yi garkuwa da mutane, za ka ga ko dai su kashe ne, ko su ce za su yi yarjejeniya da gwamnati, ko kuma dai su yi wani abu daban. Yanzu yadda ka ga 'yan bindigan arewa maso yamma, 'yan Boko Haram yanzu yarjejeniya suke da 'yan uwan wanda suka kama, a biya su diya su saki wanda suka kama. Su karɓi miliyan 2 a can, su karɓi miliyan 3 a can, su karɓi miliyan 5 a can. Kuma ma akwai manya-manyan mutane da suka kama, don a jihar Borno sun kama, wato sun yi garkuwa da alkalin High Court, alkalin babban kotun Borno ɗin da matarsa. Sannan kuma yanzu haka ma shi wannan an sake shi, duk da yake akwai majiyoyin da suke maganan cewa sai da aka biya maƙudan kuɗaɗe aka sake shi, aka saki matar. To kuma bayan wannan suka kama wato profesa ne a jami'ar sojoji na biyu, wato jami'ar sojoji da aka gina dalilin yaƙin Boko Haram ɗin. Profesa ne, shine ma dean ɗin, wato shugaban ɓangaren injiniyarin, shi har yanzu ma yana hannunsu. Bayan wannan muna maganar mutane sama da 350 da suka kama. Na ga jaridar HumAngle, wanda jarida ce na san tana da majiyoyi sosai a ƙasa, suna magana cewa a shekara daga shekara 2024 bara kenan zuwa yanzu, ana magana cewa ko kuma ana hasashen cewa 'yan Boko Haram sun karɓi kuɗin da bai gaza naira biliyan 1 ba a wannan wato garkuwa da suke da mutane, suna karɓan kuɗaɗe. Sannan kuma wato Edita Jafar, 'yan Boko Haram yanzu sun sake ƙarfafa hanyoyinsu na karɓan haraji, musamman a jihohin Gamborun Gala, jihar Dambo, a wai jihohi, ƙaramar hukumar Dambuwa da Gwoza. Wato duk manomi sai ya biya 'yan Boko Haram haraji, masunci sai ya biya Boko Haram haraji, duk dilan kifi sai ya biya Boko Haram haraji, duk abin nan makiyayi sai ya biya Boko Haram haraji. Misali, in za ka yi noma, akwai ƙauyuka yanzu haka a Gamborun Gala, in za ka yi noma duk hekta ɗaya sai ka biya su 10,000. Sannan kuma in ka gama noma, wanda buhu za a biya su 4,000. Idan kamun kifi kake, akwai abin nan, ban san me ake kiran wannan da Hausa ba, taru muke kiran shi, abin kamun kifi babba da ake jefawa kaman ragar kamun kifi.
Na ji.
To kowane taru sai an biya in Boko Haram haraji.
Hausa ma ina ganin Hausa kuka ara.
A'a, sai dai ku kuka ara, edita.
Taru ai Hausa ce. Malam Naziru.
To
ba ara suke ba.
To tarun nan, kowane taru ɗaya sai an biya 'yan Boko Haram 40,000. In saniya ce da kai kana kiwo, kowace saniya ɗaya sai an ba su 7,000 kuɗin haraji.
Jangali ya dawo.
To kuma in ka bayar ma sai an rubuta ma receipt an baka.
Akwai an samu samfur na rasitin ko kuma kawai a
Akwai samfuran risitin, akwai kuma rasitan da cewa suke sai dai a ajiye su a gona ko a inda kake kiwo don kar ka shiga da su cikin gari. Idan ka zo ka ɗauke su, su dai abin da suke so in masu karɓan harajinsu da jangali suka zo suna yawo, in suka tsaye da kai ka nuna musu. Sannan kaman garin Wulgo, Wulgo babban gari ne, ba za ka ce mai ƙaramin gari ba ne. Har masallacin Juma'a 'yan Boko Haram suke zuwa suna huɗuba, su gaya mutanen gari ƙa'idojinsu, su ce za su yi wa wane da wane hukunci, su ce wato garuruwa da dama, banda hare-haren da muke magana an kai akan manya-manyan sansanonin sojoji wajen guda huɗu zuwa biyar. A Sabon Gari, An kai hari kan sansanin sojoji an tarwatsa su.
Hello? Na ga Bulama ya makale.
Wannan
Ka ɗan makale ne ka dawo.
Jafar, kuna ji na yanzu?
Eh, ka ɗan makale ne ka dawo.
Yawa, ina lissafo sansanonin sojoji ne da aka kai hari a watanni 3 nan aka tarwatsa su, manyan sansanonin sojoji a Sabon Gari, a Wajiroko, a Izge, a wannan Gwaneri a jihar Yobe. Ko ina sai kaga an kai hari kan sojoji an tarwatsa su. Dama maganan harin da muke cewa ana kai wa mutanen gari da maganar harajinsu, cin karensu suke babu babbaka. Shekaran jiya nan ake ce min sun kai hari garin Gwoza. Sannan kuma a yau ɗin nan na ga labari cewa sun saka bom akan hanya an kashe mutum 8. Yanzu a garuruwa kamar su Gamboru Ngala baka isa kai tafiyar kilomita 2 ko 3 wajen gari ba za ku haɗu da su.
To wai Bulama, me ya dawo da wannan matsala Bulama? Ana ta murna baƙo ya tafi. Sai kuma gashi abin ya ashe yana bayan gari.
Haka, to edita, akwai dalilai da dama, bari lissafa guda uku a gurguje. Abu na farko dai mu gane fa tun da farko dama fa ba murkushe Boko Haram aka yi ba. Raunata su aka yi aka kore su. Abin da suka yi sai suka tafi tafkin Chadi da kudancin jihar Borno, wasu dazukan kudancin jihar Borno a wajen ɓangaren Sambisa, wasu ɓangaren wato dazukan jihar Yobe suka yi lambo a gurin, suka yi kwantan bauna. Sojoji su kuma sai suka zauna a sansanoninsu. In baka manta ba, Edita Naziru, ku da kanku kun yi rahoto shekaru 2 zuwa 3 da suka wuce, BBC sun yi hira da gwamna Zulum yana magana cewa ba a fa yaƙar Boko Haram a inda suke. Yake cewa dole sai an bi su fa cikin dajin Sambisa da dajin Lake Chad an yaƙe su. Amma ba a je ba, saboda haka dama fakon numfashi suke. Su kuma gwamnatin Najeriya tunda suka ga an daina labarin manya-manyan hare-hare, an daina magana sosai, to sai gwamnati ta fara ɗauke hankalinta daga matsalar. Ina magana akan a bidiyoyin da na yi kwanan nan, majiyoyi da dama suna gaya ma a garin Damaturu, waɗansu suka zo suka tabbatar min cewa sun gani a Potiskum ma ana ta ganin manya-manyan motocin sojoji da aka kai da suke yakan Boko Haram, sai a ga ana ta dawo da su, ana baro su daga gabas suna yin yamma. Akwai wanda muka yi hira da shi yake ce min a rana ɗaya sai su ƙirga manyan motocin sojoji 12 sun wuce daga ɓangaren Borno daga gabas sun yi yamma, kuma ba a ganin dawowarsu. Wata rana su ga 10, wata rana su ga 7. Ya ce min sun yi wajen sati 3 ko 4 suna ƙirga, suna ganin motoci suna ta wucewa, suna ta wucewa. Wasu suka ce eh ƙwarai, in suka zo Potiskum ma waɗansu sukan tsaya su ci abinci ko su yi sallah ko su yi wasu harkokinsu sannan su ɗau motocin su wuce da su. To kaga gwamnati ce ta fara janyewa kenan. Akwai wani da muke da na yi wannan bidiyon ya turo min ya ce shi kusa da garinsa akwai sansanin sojoji. Ya ce wallahi ranar da suka janye da ƙyar ya dawo gida, saboda da ya ga janyewarsu sai yake tsoron cewa to za a ka hari kenan tun daga sojoji suna janyewa. To dalili na farko, edita Naziru, shine gwamnati ta fara ɗauke hankalinta daga matsalar nan. An fara janye sojoji, an fara rage kayan aiki da ake kaiwa, wato an fara rage kayan sojoji da kayan aikin da ake bawa sojojin da suke yakan Boko Haram. Kuma gwamnatocin baya ma sun yi irin wannan kurakuran. In Boko Haram suka yi kamar an kushe su, shikenan sai kaga gwamnati ta kau da hankalinta, kuma da ta kau da hankalinta sai a samu matsalar da muke magana a yanzu. Kuma duk wanda yake bibiyar lamura ya san cewa Boko Haram ba a gama da su ba. Yanzu ba, edita Naziru, da ba muna maganan bandit suna TikTok ba, yanzu fa akwai pejinan da na 'yan Boko Haram ne, lecture suke zuwa suna yi live akan TikTok. Suna cewa su 'yan Boko Haram ne, ga dalilan da yasa suke kashe-kashe, ga abu kaza da kaza da kaza, suna ƙoƙarin justifying abu da suke. To kaga dalili na farko kenan. Dalili na biyu shine maganar karuwar kuɗaɗen nan da suke samu, maganar haraji da suke cewa suna karɓa, da maganar wato kuɗin fansa da suka fara karɓa. Duk ƙungiyar da aka ba biliyan 1, tunda ana hasashen cewa sun karɓi kuɗi a kai biliyan 1 a shekara ɗayan nan, to kai ka san dole wannan ƙungiyar za ta ƙara ƙarfi. Abu na uku kuma, ci gaba da suke da amfani da wato dabarun zamani, technology.
A baya mun yi magana akan yadda suka fara amfani da drones, suna amfani da drones, suna ɗaukan hotunan gurare, suna ɗaukan bidiyon guraren da suke so su kai wa hari. Sannan edita, yanzu Starlink suke siya. Starlink suke amfani da shi a dajin nan. Kasan da sukan yi fama da matsalar network. Yanzu Starlink suke siya, kuma ga suna amfani da AI wajen editing bidiyon su. A siya Starlink, ana amfani da AI, ana editing video. To kuma a daidai wannan lokacin ita kuma gwamnati ta yi sake. Akwai waɗanda suke cewa, to ai drone dama an ce muku ƙasa kaza ta ba su drones ko kuma ta ba su makaman harbin jirgi. Kun ce, edita, tun 2017 na yi rubutu cewa 'yan Boko Haram za su fara amfani da drones. Kuma a 2017 ma gani na yi a wasu videos ɗinsu suna training da wannan drones ɗin kamar suna wasa da su. Sannan 2000 na sake wani rubutun cewa 'yan Boko Haram fa sun fara amfani da drone. Saboda haka maganar shekara 5 ake, bayan suka fara amfani da shi ba. Kawai dai yanzu sun sake ƙarfafa yadda suke amfani da shi ne, daidai lokacin da kuma Niger take cewa ta janye daga Multinational Joint Task Force, daidai lokacin da Chadi ta rage ƙarfin Multinational Joint Task Force ɗinta. Ita ma kuma gwamnatin Najeriya tana cewa ta yi nasara, ta rage wato kulan da take ba arewa ta gabas. To kaga waɗannan su ne kaɗan daga dalilan da suka sa Boko Haram take barazanar dawowa. Idan kuma Boko Haram ta dawo a arewa, ba sai an gaya mana hatsarin Boko Haram ba. Kowannenmu yana tuna da lokacin da a cikin garin Kano kawai akwai shinge ya fi 20. Kasuwa baka isa ka buɗe a Kano ba. Mun san yawan makarantun da aka rufe, mun san yawan kasuwannin da har yanzu ma a rufe suke, kuma waɗanda za a ƙara rufewa idan wannan matsalar ta dawo. Tattalin arzikinmu dama ba a maganar shi yanzu ma, bare kuma a ce an bar Boko Haram ta dawo. Manoma ba za su iya kasuwa buɗe ka ba, masunta, kowa ba wata harka da za ta tafi. Kun ga lokacin da suka yi ƙarfi a Borno, suka dawo suka gundiri gaba ɗaya arewa, ba inda bai shafu ba, suka dinga kai hare-hare a Kano ma mutum ɗari nawa suka kashe. Lalle ya kamata gwamnati ta fahimci cewa ba fa daidai ba ne wannan abin da take na kau da hankali. Kuma in muka yi wasa, wallahi wankin hula zai kai mu dare, za mu koma ruwa, Allah ya kiyaye, kuma kowa zai ɗanɗana kuɗarsa idan muka yadda wannan hali, wato muka koma cikin wannan hali. Na san na yi dogon bayani. Edita Naziru, bari mu zo gurin ka mana, kai mana ƙarin bayani akan wato hare-haren da ake fuskanta a arewa ta yamma, musamman na 'yan bindiga, musamman a jihohi irin su Katsina da Kebbi, ba ma 'yan bindiga kawai ba, da Lakurawa. Na ga Lakurawa su ba sun matsa da kai hare-hare.
To, kamar yadda kai magana, gaskiya wani abu da zan son ce shine batun amfani da kwarewa wurin editing video da kai magana Boko Haram, shi ma kansa kaga ai ba abu ba ne sabo. Kusan tun lokacin da suka mika mubaya'a ga ISIS, kasan tun daga lokacin zaka ga suka fara samun kamar wani ɗauki na musamman wurin amfani da technology, wurin shi kansa idea ɗin a zo a yi bidiyon an kai hari, sannan a zo a yaɗa shi, a nuna irin nasarorin da aka samu kowa ya wannan dai propaganda. Duk daga lokacin kaga ta karuwa har aka kawo yanzu. So abu ne dai gaskiya mai tada hankali sosai. Idan muka shiga batun abubuwan bandits nan, alal hakika su ma abubuwan bandits ɗin zaka ga an ɗauki wani lokaci mai tsayi da kusan zaka iya cewa kamar abubuwa sun ɗan lafa, an fara samun nasarori, zaka iya cewa saboda musamman maybe saboda kashe-kashen wasu jigajigan bandits da jami'an tsaro suka samu nasara suka yi a yankuna daban-daban, sannan kuma watakil da abubuwan sulhu kowa da ake yi ta ƙarƙashin fage a wasu jihohin kamar irin su Kaduna, da kuma daga ɓangaren tarayya da ake yi da wasu a wasu yankuna, maybe waɗannan duk sun taimaka wurin samun nasara da aka samu. Sannan kuma hanyar Kaduna zuwa Abuja nan da ta zama alaƙaƙƙa, ita ma an samu nasara wurin abubuwa sun dawo, mutane suna kaiwa da komowa cikin kwanciyar hankali. So na ya taimaka. To amma kwatsam kuma gaskiya a baya-bayan nan, kafin mu tafi hutu dama mun yi magana akan Lakurawa. To Lakurawan nan, kamar yadda muka kira akan lallai kada a yi sakaci da su, kuma a lokacin Har jami'ai, manya-manyan jami'an soji sun tashi sun je Sokoto, sun je Kebbi, sun ƙara wa sojoji ƙarfin gwiwa, sun yi magana da shugabannin al'umma da cewar ba za a yi abin nan ba. To abin mamaki shine har yanzu Lakurawa nan suna nan suna kai hare-hare ƙanana da kuma manya. Sai ka ga an kai hare-hare, kuma illar hare-haren Lakurawa nan ba iya suna da hare-haren suna da nasaba da irin na Boko Haram. So da zaka ga suna kai wa jami'an tsaro hari, akwai hararen jami'an tsaro suke targeting, akwai hararen da kuma zaka ga za su yi targeting farar hula, sannan kuma da kungiyoyi da 'yan sa kai da suke 'yan vigilante da suke taimaka jami'an tsaro da kuma hukumomin tsaro na jiha da waɗannan jihohi suka kafa. So duka zaka ga suna wannan ɗinsu. So wannan abu ne mai tada hankali gaskiya. A baya-bayan nan an samu irin hare-haren na Lakurawa, musamman a jihar Kebbi, sun so suna nema su, wadda da ita ce ɗaya daga cikin jihohi ukun da kusan zaka iya cewa bata tagayyara ta fuskar hare-haren bandits ba. Ita ta ɗan fi su abin nan tsakan ka ɗauki Sokoto, Katsina da Zamfara. Zaga ita Kebbi ta fi samun zaman lafiya. To amma yanzu zaka ga abubuwa suna ta canjawa a Kebbin nan. Muna fatan su ma za a jawo hankali jami'an tsaro, za su yi gaskiya, za a ɗauki wani gagarin mataki da za a fuskanci lamarin nan. Sannan Zamfara ɗin da kuma Katsina abubuwa ne nan ma 'yan bandits nan suna ta dawowa. Wato abin da yake bani mamaki shine zaka ga ana samun bayanai na samun nasara daga ɓangaren jami'an tsaro. Kaga ko a yau na ji a BBC ana magana hira jami'in kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan tsaro na Katsina, an yi hira da shi yana magana cewar wani hari da aka kai tsakanin jami'an tsaro da 'yan vigilante sun kashe ɗaruruwa, ya ce, na bandit, duk da dai babu wasu hujjoji, amma dai kaga akalla an kai watakila akwai wannan harin da aka yi kuma aka samu nasara akan mutanen da har ya ce akwai wani abin nan mataimakin kwamanda na ISWAP da aka kashe shi a wannan wurin. To ka gani, to saboda haka in ka sai ka ga ana akwai bayanai na irin wannan nasarori da ake samu, amma a lokaci guda kuma sai ka ga kamar yanzu hare-haren na bandits ya ƙara dawowa da kuma sace-sacen jama'a. Kaga tsohon darakta janar na NYSC ɗin nan da sai da ya wurin kusan wata 2 a hannun jami'an tsaro, a hannun bandits nan. Kaga ga abin da ya faru da shi. Ban da shi akwai kuma mutane da aka shiga aka sata a Katsina da Zamfara a 'yan kwanakin nan da suka wuce cikin azumin nan. Kai, daga yin sallah zuwa yau hare-haren da aka kai a wurare waɗannan yankunan suna da yawa. Ko a yau ɗin nan an ce da safe an ce an kai hari a Zamfara, inda aka kai aka sace mutane kuma aka kona masallaci, aka kai aka ɗebi mutane. Sannan kuma ana cewa kamar hari ne na ramuwar gayya da su suka kai saboda an kashe ɗaya daga cikin ɗan shugaban bandit da kuma wasu kwamandodinsa. To saboda haka abubuwa ne a haɗe, sai kaga jami'an tsaro sun je sun kai hari an samu nasara, amma kuma kamar yanzu wannan na Zamfara ɗin gashi an ji tun da aka kashe ɗaya daga cikin 'ya'yan shugaban bandit da kuma kwamandodinsa. Ni ina ganin ai ya kamata a ce akwai wani special reinforcement irin na clearance abin nan da ake ya kamata, bai kamata ka bar ma wannan al'ummar haka ba. Saboda an san dole waɗannan mutanen za su yi ƙoƙarin su ga sun yi wani abu su huce haushinsu akan farar hula. So a nan ya kamata a ce, ba mu san tsarin da suke bi ba jami'an, amma ya kamata a ce su yi la'akari da irin wasu da irin wani abubuwan sun faru ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Sannan kuma wani abun tada hankali shine labarin da na gani an buga ɗazu, ina ga ko a Premium Times zai ko ina ne, ana magana yanda jami'an sojoji retired da ma wasu ana cewa ma suna kan aiki suka tallafa suka haɗa kuɗi da za a biya a ceto shi Janar Tsiga wanda 'yan bandi suka kama.
Haka. Edita Jafar in ya zo kila zai mana bayanin yawan kuɗin. Ana maganan kuɗaɗe ne da yawa, to kuma sai na ga su kuma jami'an tsaro suna bikin cewa su sun karɓo shi ko kuma an sako shi ne ko menene.
To za mu ba edita Jafar. So saboda haka abubuwa ne masu tada hankali in kaɗa duka waɗannan abubuwan da wannan harare. To ni abin da yake ta min da hankali shine yanda nake kallon ta yaya jami'an Najeriya, tsaron Najeriya da gwamnati za su fuskanci wannan al'amari, because da Boko Haram ta yi ƙasa, yi nasara, sai bandit kawai muke fama da su. To amma yanzu kamar abin kuma duk sai yake nema ya dawo a lokaci guda kuma.
Saboda a daidai lokacin da jami'an tsaron nan suke ta faɗi tashi suna fama da abubuwa, kuma yanzu abubuwan nan sun buɗe. Saboda haka ta ina, saboda haka ni ina ganin akwai buƙatar wani sabon nazari da dabaru na musamman gaskiya da ya fuskanci abun nan. Kuma gashi muna shirin shiga damuna, wanda kuma lokaci ne mai haɗari a wurin shiga dazuka, saboda motoci za su iya makalewa, dajika za su ƙara duhu, bishiyoyi za su ƙara girma da abubuwa.
Ma ba zai yiwu.
Mutane za su so su koma gona, kuma koma gonan nan zai yi wahala. Ana samun nasarar cewa farashin kayan abinci an ɗan samu sauƙi ga abubuwa. To duka in ka kalli wannan abubuwan sai ka ga Najeriya nan wallahi muna fuskantar wani babban ƙalubale da ya kamata a aje duk wani bambance-bambance na siyasa ko na addini ko na wanne iri ne, a dubi abin nan tsakani da Allah, saboda gaba ɗaya makoman mu ce da ta jikokin jikokin mu da za mu haifa nan gaba ita ce at stake.
Haka. Edita Jafar, bari da Allah kan zo gurinka, zan so ka yi tsokaci Edita Jafar, in zo gurinka gam hadda matsalan nan ta jihar Plateau. Amma wato Edita Naziri ya yi maganganu wato masu amfani sosai, kuma ya ɗauko maudu'ai masu muhimmanci sosai wanda kila waɗansu su kai ma ka riƙe su. Edita Jafar, za ka ɗanyi tsokaci a kansu. Kaga matsalar jihar Kebbin nan da kake cewa ya kamata gwamnatin tarayya su mai da hankali, Edita Naziru. Wato ita gwamnatin tarayya fa ba ta mai da hankali akan abu sai fa idan jaridu sun fara magana akan matsalar. Kuma jaridu ba sa magana sosai akan matsala sai fa in gwamna ne ya tashi ya yi abin da ya dace. In ka kula, shi yasa yanzu kaga gwamnan jihar Borno yana magana, duk da ɗan APC ne shi, gwamnatin tarayya yar APC ce, amma yana fitowa yana gargaɗi cewa abu kaza na faruwa a jihata, matsala kaza ta taso, sai kaga BBC sun ɗauka sun yi ra'ayi riga akai, sai ga Daily Trust sun yi special report rahoto akai, sai ga an kirawa ne. Gwamnatin jihar Kebbi sai ta koyi wannan. In ka kula, a lokacin da daga an yi manya-manyan hare-hare zaka ga Kashim Shettima lokacin yana gwamnan Borno ya je Aso Rock, har hawaye za a gan shi yana yi a fadar shugaban ƙasa. Wannan ne yake matsa gwamnatin tarayya ta ɗau mataki. Lokacin da El Rufa'i yana gwamnan Kaduna, yakan fito da alƙaluma yana yawan magana akan matsalar tsaro. Jihar Kebbi, abin da yasa nake maganan nan, Edita Jafar, watanni kaɗan da suka wuce mun yi hira akan 'yan Lakurawa da 'yan Channels TV. Da muka yi hira da 'yan Channels TV, sai nake musu bayani akan ɓangarorin Sokoto da a lokacin da muke magana da su suke ƙarƙashin Lakurawa. To, a Channels muka yi hiran, 'yan Daily Trust da suka tashi sai suka yi kuskure wajen faɗan jihar, sai suka ce na ce akwai ɓangarorin jihar Kebbi da suke hannun Lakurawa. To, da aka tashi, wasu 'yan jaridu da suka je gurin deputy governor sai suke ce mai ai an ce abu kaza. Sai yake cewa ai 'yan sharri ne, 'yan ƙarya ne, jihar Kebbi ba ta da matsala. In kuka ci gaba da cewa jihar Kebbi ba ta da matsala, za a ci gaba da kashe 'yan jihar Kebbi ne, kuma ba abin da gwamnatin tarayya za ta yi. A lokacin na san kuskure ne, amma maimakon ka ce ba ta da matsala, a lokacin ma an kashe mutum gwamman mutane, babban harin nan da aka kai Kebbi. Sai ka ce eh, lalle muna fuskantar matsala kaza da kaza, duk da yake yanzu ba sa riƙe da ƙasar mu. Amma sai kama cewa kuma a lokacin ma muna da bayanan da suke nuna akwai ƙauyukan jihar Kebbi da 'yan Lakurawan ne suke zuwa suna gindaya sharuɗa ko su yi wa mutane bulala a ɓangaren. Amma to kaga idan har gwamnatin jihar Kebbi ba za ta tashi ita ta fara bayani akan abin da yake faruwa akan 'yan jihar Kebbi ba, to gaskiya za su 'yan jihar za a ci gaba da cutarwa, ita kuma gwamnatin tarayya ba za ta ɗau matakin da ya dace ba. Na tsawaita, Edita Jafar, ba na so, akwai wani abin in aka zo kai na sake yin wani tsokacin. Bari mu koma gurin ka. Kai yaya kake gani? Kana mute.
Ganin gaskiya duk kun yi bayani wato mai mahimmanci kan matsalar, kuma kamar yadda ka zayyana Bulama, ka ɗauko tushen asalin dalilin da ya saka aka sake samun dawowar hare-haren 'yan ta'addan Boko Haram a jihar Borno, wanda kuma daman daga nan suka fara suka yaɗu suka tafi sassa na ƙasar. So wannan abu ne wato da yake da ya kamata a ce shugabanni sun zauna sun kalle shi da idon basira, kuma an je an duƙufa domin a daƙile matsalar. Abu ne da wato an yi ƙoƙari haƙiƙanin gaskiya, don ko mutanen da ke wannan shiya ta wato arewa maso gabas Za ka ji suna cewa alhamdulillahi dai yanzu kam matsalar Boko Haram ai ko ta wannan shugabanni sun yi ƙoƙari, gashi gashi gashi. To wannan nasarorin da aka samu, idan ba a tsaya an tashi tsayin daka ba, za a koma baya. Kuma wato matsalolin ne a Najeriya yawa ne gare su. Za ga daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Su ma kansu wato kamar yadda edita Naziru yake magana, kaga an samu nasara ko hanyar Abuja da ba ta biyuwa, amma an zo an samu sauƙin abin nan, wato yawan hare-hare, har ma ta kai ga yanzu lafiya lau ake bin hanyar. Kafin ka ga labarin cewa an ya kai hari, ni dai ba zan iya tuna ranar da na ga cewa an kai hari ba 'yan watannin nan, ko in ce kusan shekara ɗaya ma, ni dai ina ga ban ga labarin cewa an kai hari wannan wajen ba. Haka ma kuma wajajen Birnin Gwari nan ma kaga wannan wajen ina ga yafi ko ina haɗari a jihar Kaduna, yanzu tsit kake ji, babu hare-haren. Bayanin da nake ji daga cikin wasu manyan jami'an tsaron shine an dawo da ƙarfin ne daga abin nan arewa maso gabas, aka dawo da jami'an tsaron da kayan yaƙin, aka dawo da su arewa maso yamma domin a daƙile harkar ta'addanci da bandit suke kai hare-hare wurare da dama a cikin wato a wannan yanki na arewa maso yamma. So wannan abubuwan, kamar yadda kuka yi bayani, suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka janyo dawo da hare-haren. Kuma na goyi bayan tabbas idan da irin wannan hare-haren, idan ana fito ana magana a kansu, za ka ga an fi ɗaukar mataki. Idan aka yi shiru, za ka ga duk abin da aka yi shiru, za ka ga ba a cika ɗaukar mataki a kan shi ba. Mai kuka yawanci shi aka fi zuwa a abin nan Aka fi kula da shi, saboda wataƙila tun da ka je na kuka, matsalarsa babba ce.
Aka fi kula da shi.
So wannan ya kamata a ce tabbas abin nan kamar jihar Kebbi ma, idan da wasu abubuwa da suke faruwa makamantan haka, ya kamata a riƙa zuwa da alƙaluma. Ni wato yadda tsarin da tsohon kwamishinan tsaro na abin nan na Kaduna suke yi lokacin El Rufa'i na Samuel Aruwan. Fitar da
Na ɗauka har yanzu shine kwamishinan tsaron ai.
A'a, ya bari. Wato fitar da alƙaluman suna da matuƙar muhimmanci. A nan wannan zauren bula mun sha wannan magana cewa fitar da alƙaluman yana da matuƙar muhimmanci, domin komai a duniya da alƙaluma ake amfani da shi ake daƙile shi. Sai ka san adadin, sai ka san ta ina aka fi kai hari. Idan baka da alƙaluma na cewa gashi, ko kuma ka baje komai a fefe, yanzu jama'a misali yanzu aka fito da abin nan alƙaluma, aka ce a gari kaza an kai hari kaza a cikin kwana kaza. Ka fahimta? Idan aka gaya duniya wannan, za ga a dole mu kuka. Ka fahimta? A dole gaskiya kam abin nan ya kamata mu gaya gwamnati cewa a tashi tsaye kafin kaza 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 kaza. Wannan ni kira na ga wato abin nan a gwamnati shine babu complacency, wato babu yin lagalaga ko ka tsaya kana ba kai abin da ya dace ba a lokacin da ya dace, ko kuma ka yi abin nan wato riƙon sakai na kashi da al'amura. Kamata a ce jami'an tsaro a wadatar da su, a samu isassu, a kai su wato domin su daƙile wato yaɗuwar ko kuma sake dawowar hararen Boko Haram a ƙasar nan, domin gaskiya ba ƙaramin masifa ba ce. Masifa ce da ta mayar da ƙasar nan baya, koma baya akan al'amura da yawa. Masifa ce da ta dawo da harkar ilimi baya, ta dawo da harkar wato harkar kashe kuɗin jama'a, wato kuɗin da za a gina makaranta da shi an mayar da shi ya tafi a wajen su makamai. Su kansu kuɗin makaman su ma kaga wato wata hanya ce su ma da ake samu ana sata. So duk irin waɗannan abubuwan harka ce ta kawo matsaloli iri-iri, ta hana noma, ta hana kamun kifi, ta abubuwa da yawa, ta tashi gari gaba ɗaya da makaranta, ta mayar da mutane wato ta mayar da mutane abin nan marayu yara.
Da yara ƙanana za ga haka, za ga su sun zama marayu, ko an kawo su wasu Kano ko kuma wani wajen, wasu
ma ba za su lissaho ba, za su ƙididdigu ba. Matsala ai kuma ma ɗan arewa har sai an masa bayanin hatsarin Boko Haram.
To Bulama, gaskiya a tashi tsaye, kar mu koma gidan jiya.
Haka ne.
Muna murna cewa wannan matsalar ta tafi, amma Haka.
ta ragu.
Yawwa, ta ragu, hakika ta ragu, dan ba tafiya ta yi ba.
Haka ne.
Amma da ta ɗan ragun sosai, ta koma daji sosai, da ai kusan an tura su cikin daji.
Haka ne.
Kuma ka san Bulama, in za ka tuna, an taɓa samun fa irin wannan yanayin fa. In za mu yi wa Jonathan adalci, dab da zaɓen 2015 sai da aka tura su sosai suka bar garuruwa.
Haka ne, haka ne.
Amma da aka zo, da Buhari ya zo,
aka sake.
Aka sake. Kuma ka tuna Bulama, a lokacin ma Multinational Joint Task Force kamar Chadians sai da suka janye sojojinsu daga Damasak ne ko?
Eh, haka.
Eh, daga Damasak ne ko?
Eh, ina jin wajajen Damasak, ba zan iya
Wallahi da suka janye sojojin Bulama, wani mummunan hari da aka ina ga sai da aka kashe sojoji sun fi 50.
Ah, to ba lokacin aka kai wa su ma sojojin Chadin hari aka kashe sama da 100 ba?
Yes.
Tuna lokacin ya taho gurin shi ma ya ce za a yi yaƙin da shi da sauransu. To kaga Edita Jafar, wannan maganar da kai, abin da dama na zarga kenan yana faruwa. Da ake ta mun bayanin cewa ana janye motocin sojoji, ana gani daga gabas suna yin yamma, na zaci cewa gwamnati tana kwashe su ne daga arewa ta gabas tana mai da su arewa ta yamma. Kuma wato muna so a yaƙi rashin tsaro a arewa ta yamma, amma bikin magaji ba zai hana na magajiya ba.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarin makamai, idan babu isassun kayan aiki, babu isassun motoci, maimakon a kwashe daga ɓangaren Boko Haram a kai ɓangaren bandit, sai a siyo ƙarin kayan aikin a kawo. A daina sace kuɗin tsaro, tunda a ƙarƙashin Buhari an sace biliyoyi. Maimakon a ce za a zo za a kwashe inda wanda ake yaƙar Boko Haram da su, sai a matse waɗanda suka sace kuɗin lokacin da Buhari ya ce ya bada kuɗin makamai, har Monguno ya fito yana cewa biliyoyin kuɗi sun yi ɓatar dabo, sai a matse su su fito da shi.
Haka.
Waɗanda suka sace kuɗin makamai lokacin Jonathan, 2 billion ɗin nan, har yanzu ba su dawo da shi ba, har yanzu ko shari'a ma ba a musu ba. To kaga babban kuskure ne ka kwashe kayan aiki daga yakar Boko Haram ka ce zan mai da su bandits. Kuma edita, ko arewa ta yamman nan da muke magana, Birnin Gwari fa ba fa ƙoƙarin sojoji ne yasa ka ji shiru ba, yarjejeniya fa gwamna Shehu Sani yayi da yan bindigan Birnin Gwari.
Uba Sani dai.
Uba Sani, ina Shehu Sani, na tuba. Abin da Uba Sani ne fa yayi yarjejeniya da 'yan bindigan Birnin Gwari cewa a zauna lafiya, sai suka koma suna kai hare-hare ɓangaren Zamfara, sai su dawo Birnin Gwari, su ɓangaren Birnin Gwari su zauna. Kuma hatta
Wato ba murkushe su aka yi ba kenan muna.
A yarjejeniya aka yi. Ai shi yasa a jawabina na ce akwai yarjejeniya da aka yi wacce ta taimaka. Kuma ka san wani abu da ya ƙara abin nan shine akwai wata shawara da shi shugaba Tinubu ya taɓa bayarwa kafin ya zama shugaban ƙasa, wanda ya ce daga cikin policies ɗin da zai shine zai ɗauki matasa ne ko menene, 50,000 ne ko dubu nawa ne da ya ce a duk shekara.
Miliyan 50.
Miliyan 50 ne ko a cikin ɗami. Wallahi figures ɗin mutane suna ta dariya, figures ɗin ba tun a lokacin nake tattauna da wani masanin policy, ya ce mun wallahi, ya ce mun a halin da Najeriya take ciki da matsalar tsaron da ake fama da shi da rashin ayyukan yi, abu ne mai kyau da ya kamata a ce an duba shi wannan policy ɗin. Saboda me? Saboda a halin da ake ciki a yanzu gashi muna magana, 'yan sandan a ce ba su isa ba, sojojin a ce ba su isa ba, ga rashin aikin yin, ga kuma matasan masu jini a jika da abubuwa da sauransu, wanda wasu za ka tura su harkar tsaron, wasu kuma ka tura su ka ba su acres su je su noma su yi waye da akwai abubuwa da yawa.
Kaga in ma ba a ɗebi miliyan 50 ba, ko miliyan 5 ko miliyan 2. Edita Jafar, mun sha maganan nan da ku a nan. Gaba ɗaya ban ka haɗa mayaƙan Boko Haram da 'yan bandits da 'yan IPOB, gaba ɗaya ba su kai 50,000 ba. Gaba ɗayansu in ka haɗa mayaƙan ba su kai 50,000.
Su suka addabe mu haka.
Su suka addabe mu, kuma muna da sojoji sun kai 250,000. Wasu suna cewa 300,000. To in ma kana buƙatan ƙarin waɗannan yanzu da muke da su ɗin suna ina ne ne? Ba zai yiwu ka kai sojoji yanzu a jihar Borno, ai akwai sojojin amma suna cikin sansanoni, suna cikin super camps a zaune.
Ko kuma 'yan Boko Haram suna cin karensu babu babbaka a waje, ko kuma su je su yi road block suna karɓan cin hanci, su kuma 'yan ta'addan suna nan suna cutar da mutane. Edita Naziru, da kake maganar hare-haren kwanakin baya a arewa ta yamma, ka ce har ma shugabannin tsaro har sun je, sai na tuna, kai, Allah dai ya sauke. Sai na tuna ai ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ba ya tare ba ne Sokoton 'yan watanni da suka gabata, ya ce sai an murƙushe 'yan bindiga zai dawo?
Yana can ko? Ko ya dawo?
Wato yana Sokoto kenan.
Ban sani ba wallahi, Jafar maybe ya sani.
Ai ko sati 2 ba. Ya tafi shinkafa.
Ana bin abubuwan su sosai.
Baya Sokoto. Yana nan a Abuja. Ai da wato Edita Naziru, da kake magana alƙaluman da suke fitarwa ma, in ka duba alƙaluman da gwamnatin Najeriya ta fitar akan 'yan bindigan Boko Haram da ta ce sun bar Boko Haram a shekaru 4 zuwa 5 ɗin da suka gabata zuwa yanzu, za ka ce 'yan Boko Haram sun fi 100,000 suka bar ƙungiyar. Za su ce ma mayakar Boko Haram 2,000 sun yi abin nan, dubu kaza. Ai ko kuna buga labaran, amma tun da aka fara yaƙin Boko Haram har yau mayaƙan Boko Haram jimillar su bai taɓa kaiwa 10,000 ba. Amma a bayanin gwamnati sama da 100,000 sun bar ƙungiyar, kuma har yanzu ga su nan kuma suna kashe mutane.
Ka san ana haɗawa ne da irin mutanen in Boko Haram suka je suka kama ƙauye a Sambisa. So da wanda suka garkuwa da su, da wanda duk suka zauna da matar da waye da sauransu, za an tilasta su koma ƙarƙashin mulkin su. To idan aka zo aka sojoji suka kori mayaƙan Boko Haram, to duk wayannan mutanen yawancin aka ɗauko su zaka ga sai a haɗa su a ce suna cikin mutanen da ko waɗanda suka yi saranda ko waɗanda aka kamo da
sauransu. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Yanzu haka 'yan sanda sai su zo sai su ce ma sun kashe 'yan bandit 70 ko 60, amma ba za a ga hoton biyar ba. Amma in bandit suka kashe mutane, za a nuno ma hoton mutum 70 ana musu sallar gawa. Za a nuno ma bidiyo gashi nan, amma su sai su ce ma sun kashe 100 kaza, sun kashe 60 da kaza, sun kashe 50 da kaza, amma ba abin da zai nuna ma. Wani lokacin za a nuna ma hoto sai ya ga mutum shida a jiki, amma an ce an kashe mutum 70. A lokacin akwai lokacin da Buratai ya je Borno ya yi sati nawa ne ya dawo ɗin nan Abuja, mutum 300,000 ya ce sun kashe, kuma ko hoton mutum 10 ba a nuna mana wanda suka mutu ba. Ba zai yiwu a yi ta cinye kuɗin mutane ana musu ƙarya, ana yaudarar su. Yau ministan tsaro ya ce na koma jiha kaza, kuma ƙarya yake, gobe a gan shi a Kano, jibi ya dawo Abuja, jibi wannan ya zo yi wa mutane maganar banza da yaudara. Ba za a taɓa yaki nasara wajen yaƙin nan ba. A baya mun sha magana cewa idan ka ɗau bajet ɗin tsaro na shekara ɗaya a Najeriya ka ba wa Boko Haram, sai ta tashi Najeriya gaba ɗaya. Saboda amfani suke da kuɗinsu, mu ko sace namu ake. In ka ɗau bajet ɗin tsaro yanzu ka je ka ba Bello Turji, ba jihar da za ta yi saura a arewa ta yamma. Su suna amfani da kuɗinsu, mu ana sace mana kuɗinmu, ana yaudaran mu, ana gaya mana maganganun da ba haka suke ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Idan za a dawo a fuskanci matsalar nan, a yaƙe ta, a yaƙe ta. Kuma muna gaya wa gwamnatin nan, a baya ma na faɗa ina maimaitawa, idan Edita Jafar, maganar da muke, idan yanzu matsalar Boko Haram ta ci gaba da sauƙi kamar yadda muka gani a shekaru 2-3 da suka wuce ɗin nan, matsalar 'yan bindigan nan ta ki, to 2027 APC tana da wani abu da za ta iya kamfen da shi, za ta iya cewa mun dawo da tsaro arewa wanda Buhari ma ya kasa. Amma in suka yadda suka bari abubuwa suka ƙara rurucewa a shekara ɗayan nan da za mu yi kafin zaɓe, to ba su da abin da za su zo su gaya wa mutane. Ba su da abin da za su zo su gaya wa mutane. Saboda haka in dai suna so jam'iyyarsu ta sake cin zaɓe, mu ba abin da ya dame mu kamar matsalar tsaron nan. Kuma ba daidai ba ne a bari inda ma aka samu nasara abubuwa su fara komawa baya. Ƙoƙari ya kamata a ci gaba da yunƙuri nan da shekara ɗaya a ce hari sai dai bayan sati 2 sati 3 za a samu hari ɗaya ko rabin hari. Amma ba kamar yadda ake ciki yanzu kawai ana ta kashe mutane kamar ba 'yan adam ba. Ba mu duba matsalar jihar Plateau nan ba, kuma ita ma matsala ce da take ta
wace.
Ita ma ai jihar Plateau kaga a cikin satin nan da muke fita ma an kai hari wajen ƙananan hukumomi guda uku. Kuma mun yi hira a BBC Da wato ra'ayi rigan BBC na wannan makon yana ciki, an gayyato ko shugaban matasan Birom ne da kuma shugaban wata ƙungiyar Fulani mai kula da jihar Filatan. Wato kuma sai suka wannan ya zargi wancan, wancan ya ce ƙarya ne ba sa kai hari, wancan ya ce kaza. Sai yan BBC suke ce min me bambancin rikicin guda biyu? Kaga in ka duba rikicin Boko Haram nan da muka yi magana da rikicin bandit ɗin nan, wannan mutane ne mugaye marasa imani suka ɗau bindiga a arewa ta yamma, suke wato suke ƙoƙarin sai sun yi arziki, sai sun karɓi dukiya ƙarfi da yaji, su kama mutane suna karɓar kuɗin fansa. A ɓangaren arewa ta gabas, wasu mugaye ne waɗanda ba su fahimci addini ba kwata-kwata suka zo suka ɗau makamai suke cewa jihadi suke, bayan kuma abin da suke ba hanyar aljanna ba ce, hanyar wuta ce. Ba jihadi ba ne wannan, ta'addanci ne. To amma a jihar Filato abin da yake faruwa, ɓangarori ne na al'ummu guda biyu, saboda dalilan siyasa da ƙabilanci da addinanci alaƙar su ta ruruce. Yau a ce an kai hari ƙauyukan Fulani, gobe a ce an kai hari ƙauyukan Birom, jibi a ce an tare mutane kaza an kashe a hanya. Gata na ce musu to bambanci shine a nan rigima ce tsakanin al'ummu guda biyu. Ko me za ce rikicin jihar Filato rikici ne na duk wanda ya ce ɓangaren Birom ba su da laifi, wato lalle bai adalci ba. Duk wanda ya ce ɓangaren Fulani ko wanda ake kira musulmi na jihar Filato wanda ake wannan rigimar da su ba su da laifi, bai adalci ba. Ɓangare ne, kowane ɓangare ana kashe mutanensu. Kuma in ana son zaman lafiya, al'ummu manyan shugabannin waɗannan ɓangarorin ne ya kamata su yi ƙoƙarin dawo da zaman lafiya. Matsalar jihar Filato, gwamna sai ka ga wani ɓangare yake ɗauka, sai ya ɗau ɓangare ɗaya yana goyon bayan wannan ɓangaren. In abu ya samu wannan ɓangaren yana magana, in abu ya samu ɗaya ɓangaren sai ya yi kamar bai faru ba. Akwai gwamnoni a baya ma da aka zargi cewa su ne ma suke taimakawa wani ɓangaren su kai hari akan wasu ɓangaren. Kuma za ka ga ba a hukunci. Yanzu haka kawai Brigadier General Alkali bai jiwa bai gani ba, ba aiki yake a Plateau ba, komai ba. Ya tashi daga Abuja, ina ga Bauchi zai je ne ko Gombe ne, aka tare shi akan hanya, aka masa kisa kisa na wulakanci, aka kuma wulaƙanta gawarsa. Har yau ba a hukunta wanda suka yi wa General Alkali wannan kisan ba. Almajiran Sheikh Dahiru Bauchi tashi suka yi, ba 'yan Plateau ba ne, ba su da ruwa da rikicin Plateau. Sun tashi daga wata jiha ta kudu, na manta wace jiha ce, za su je Bauchi ne ko kuma sun tashi daga Bauchi ne za su koma kudu bayan sun kai ziyara Bauchi gurin Sheikh Dahiru Bauchi, aka tare su aka yi musu wannan kisa na gilla.
An yi wannan ma tabbas a Plateau ne a shi ma wannan abin ya faru.
To an hukunta wani anan. Haka kuma akwai hare-haren da wanda ake zargi Fulani ne suka kai hari kan ƙauyukan Birom, ba a hukunta su ba. Akwai hare-haren da wanda ake zargi Birom ne suka kai hari kan ƙauyukan Fulani, su ma ba a hukunta su ba. To ta ina ƙasar da ba a hukunci za a zauna lafiya? In aka kashe yan uwan mutum, edita, yayi ta bi ba a yi hukunci ba, ga waɗanda suka kashe suna yawo, sai ya je shi ma ya ce zai yi ramuwar gayya.
Wato matsalolin ƙasar Najeriya, wato sai ka rasa abin nan ya taya za a shawo kansu. Ana wata ga wata, kullum faman da ake kenan, wato perpetually muna cikin emergency situation ne, Bulama.
Haka ne.
Eh, haka muke kullum, matsaloli ne sun yi katutu, wannan na faruwa, wannan na faruwa, wannan na faruwa, wannan na faruwa.
Ai abin da yake faruwa, edita, ai wani ɗaya ya faru ne, maimakon ka ɗau matakai ka magance shi, baka ɗau matakai ba, ka bar shi yana ta tafiya, sai kuma wani ya sake tunda ai ka kula rikicin Filato can can kafin Boko Haram aka fara rikicin Filato suka fancan. Aka zo ba a magance matsalar ba, Boko Haram ta faru, kuma Boko Haram ta zo ta dinga amfani da rikicin Filato. A cikin wa'azin shi zaka ga Muhammad Yusuf da wannan rikicin yake amfani wajen jan hankalin matasa cewa su zo su shiga Boko Haram. Aka zo ana Boko Haram tana ta ruru cewa ba a magance ta ba, 'yan bandit suka fara, 'yan IPOB suka fara. To kaga kenan abu ne da kamar yadda ka ce ana wata ga wata, ana wata ga wata, kuma ƙasa irin wannan in aka ci gaba a haka fa matsalolin za su iya yawa su ruguzo da ƙasar. Allah ya sauke.
Kaga shi rikicin Plateau ɗin nan fa baya buƙatar ma, ni a tunanina, a ce sai an je an girke wani joint task force na wani wane ne da sauransu, because An riga an yi nazari, gwamnatocin baya sun ba da, an kafa committees, an yi white paper, an yi nazari akan abubuwa da hanyoyin da za a ba a shawo kan wannan, amma babu wata gwamnati da aka samu mai courage da ta implementing abin nan. Babban abin da yake ciki shine abin da ka faɗa na hukunta waɗanda suke abin nan. Babu yanda za a yi, rashin imanin da ake a Plateau ya yi yawa. A ce mutane kuna zaune gari ɗaya, unguwa ɗaya, amma ba za ku iya zama lafiya ba. Kawai sai a wayi gari wani ya tafi gona ta bayan gari kawai an kashe shi, ko wasu sun tafi kiwo ta bayan gari kawai an samu wasu kawai sun kashe su kawai. Kuma waɗannan mutanen suna da 'yan uwa da 'ya'ya da jikoki da kakanni da wa duka a cikin unguwar, a cikin garin. To ta ya za a yi kuma ba wanda aka hukunta, ba wanda aka ɗaure, ko tara ba wanda aka ci? In saniya ce ba a biya ba, in gona ce ba a biya ba, to ta ya za ka yi tunanin mutane su zauna lafiya? Amma a hukunta su mana, su ba 'yan kowa ba ne ba, mutane ne kawai jama'a gari kamar kowa. A hukunta su a gani, a ga za a ci gaba. Amma dattawa kamar yadda ka faɗa sai su ta ɗaure wa ƙarya gindi, kowa ya zo ya goyi bayan ɓangaren sa, kowa ya yi saboda kuma ku ce kuna so kuma a samu zaman lafiya. Ta ya za a samu zaman lafiya a haka?
To, kuma edita Naziru, kamar yadda ka faɗa gaskiya ne, ba matsalar soja ba ne, matsalar ɗan sanda ne na kifin doka da oda. Ka kai isassun 'yan sanda su kare al'ummun nan, sannan ka yi bincike a hukunta waɗanda suka aikata aika-aikar da aka aikata. Kuma nake cewa ya kamata shugabannin jihar Filato su fuskanta, na ce shugabanni, shugabannin siyasa, shugabannin addini, shugabannin ƙabilu da shugabanni na gargajiya, cewa fa duk abin da Kiristoci za su yi a jihar Filato ba za su karar da musulman jihar Filato ba, dole zai zama akwai musulmi akwai Kirista a jihar Filato. Duk abin da musulmin jihar Filato zai ba zai karar da Kiristoci a jihar Filato ba, dole zai zama akwai musulmai akwai Kiristoci a jihar. Haka duk abin da Bafulatani zai ba zai karar da Birom ba, duk abin da Birom zai ba zai ce an kai ranar da babu Bafulatani ko ɗaya a jihar Filato ba. Allah ne ya haɗa.
Wanda ya halicci kansa ne a cikinsu ko ya zaunar da kansa a wurin? Babu.
Babu. Babu. Kowannensu tashi ya gan shi a inda yake, kuma Allah ne ya so ya gan mu a haka. To me yasa wani zai tashi, wani irin addini ne zai goyi bayan kawai ka je ka kama mutum bai ji bai gani ba a gonarsa ka kashe shi? In kai musulmi ne, wani irin musulunci kake yi? In kai krista ne, wani irin kristanci ne wannan?
In kana son dominance, ka yi kuɗi sai ka je ka siya gidajen da mutane, ka ba su kuɗi. In gidan mutum miliyan 1 ne, ka ba shi miliyan 500 ka siya, sai ka tashe shi sai ya koma ya tafi wani garin, ba shi kenan
ba. Ba wai ka je ka faɗa garin shi ka kore shi ka kashe wanda za a kashe ka ce ka ɗauke gurin ba. Ba zaman jahiliya ake ba.
Ba zai yi ba.
Allah ya sauke. Edita, sai mu shiga maudu'in mu na biyu ma ai yana da alaka da wannan. Ina aka tsaya ne game da kisan 'yan arewa mutum 16 ake magana da aka yi a jihar Edo?
To, abu na baya-bayan nan da zan iya tunawa wanda ya faru kamar shekaran jiya kenan shine wani kwamiti da gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin za ta kafa wanda zai bibiyi abubuwan da suka faru da kuma aka ɗora alhakin nemo wa mutanen haƙƙinsu da kuma a tabbatar da cewar hakan bai sake faruwa da kuma ƙara bawa waɗanda suke zaune a wancan yankin, tunda yanzu muka gama magana cewar babu wanda zai iya tashin wani daga wani wuri, tunda akwai Hausa da yawa da suke zaune a wannan wuri da wasu al'ummar daban daga arewa, so da kuma ba su ƙwarin gwiwa ganin cewa sun ci gaba da rayuwarsu ba tare da tsangwama ba da sauransu. To, kwamiti ƙarƙashin jagorancin deputy gwamna na Kano ya je can jihar Edo, sun gana da shugabannin jihar da sauran al'ummomi da kuma al'umma arewa da suke zaune a can. Sun dai yi abubuwa, na ga bayanin da shi deputy gwamna ya cewar ba iya binciken abin da ya faru ne kai su ba, da ma kuma tunanin yadda za a shawo kan a kaucewa irin waɗannan abubuwa da suka faru, wato dai duka waɗannan abubuwa. Sannan kuma shine abu na baya-bayan nan, baya ga ziyarar da shi gwamnan Edo ya kai Kano da kuma suka je wurin family ɗin abin da suka faru. Wannan ta fuskar kamar zaka ce kamar wani siyasa kenan ko wani abu zaka ce ko yunkuri na gwamnati shine zaka ce na civilian abin nan effort da ake yi.
ko
So akwai shi wanda zaka iya cewa saɓanin wasu abubuwa makamantan wannan da suka faru a baya, an ɗan samu sauyi ta fuskar nuna alhini da kuma yunkurin motsawa cikin gaggawa domin a ga cewar an kwantar da jama'a hankali. Wannan kenan.
Amma ta fuskar kuma bincike na tsaro da kuma hukunci na shari'a. Ni ban ga kawo yanzu gaskiya ban ga wani muhimmanci game da aka, ban sani ba ko akwai, ni ne ban gani ba. Mamaki ko kai ko Edita Jafar za ku iya sani. Ban ga wani abin nan da aka samu ta fuskar misali ko kai shari'a kotu waɗanda ake zargi ba, ko kuma dai wani ƙarin bayani akan ainihin ina aka kwana, saboda wannan shine abin da yafi jan hankalin mutane a kai, musamman ganin cewar an ga hotuna da bidiyo na waɗanda suka yi abubuwan nan da sauransu, kuma 'yan sanda sun ce sun kama wasu da suke zargin suna da hannu a cikin abin. Baya ga wannan, abu na uku wanda ni gaskiya shine abin da ya fi damu na dama, shi na kuma yi da hankali a kai ni personally in dai aka irin wannan abu, shine batun biyan diyya ga iyalan waɗanda aka kashe. Wanda na san kowa, mutane da yawa sun yi magana a kai, gwamnatin Kano ko shi gwamnan da ya je Kano an ƙara maimaita masa cewar ga abin da ake buƙata. So dai ni ban ga kawo yanzu dai ban ji wani abu ba game da wannan. So idan akwai ɗaya daga cikin abubuwa baya ga yi wa shari'a ga waɗanda suka yi abu, wannan yana da matuƙar muhimmanci saboda tauna a tsakuwa saboda aya ta ji tsoro. To wannan yana da muhimmanci, amma kuma ga iyalan waɗanda suka mutu, mun san ko nawa ka ba su ba zai dawo da rayukan 'yan uwansu da iyayensu da aka kashe musu ba. Amma dai zai taka muhimmiyar rawa wurin aƙalla yin wani abu. Ka haka doka ta tanaja, ya kamata a biya su diya akan tsarin addinin da suka yi imani da shi suka mutu a kai. Shine abin da ya kamata, kuma gwamnati tana da kuɗin da za ta yi wannan. So babu wani uzuri da zai hana. Kuma ya kamata ni a tunanina a ce duk wani abu da za a yi na siyasa ko wani civilian effort, ya kamata a ce by now da gwamnan nan ya je Kano ya waye, ya kamata yanzu a ce an ba mutane na can wata shari'a da waye a je a cigaba, tunda mun san shari'a za ta ɗau lokaci, dama haka ta gada. Duk yanda ko da an gaggauta ta dai za ta ɗau lokaci, ba za a gama yin ta a rana ɗaya ba. Dole sai ka ba waɗanda ake zargi haƙƙi da lauyoyinsu da sauransu sun gabatar da nasu bayanai. Amma dai wannan abu ne da za a iya yi wanda kuma ya kamata a ce an yi shi, ba wani wanda yake baya ji buƙatar wani abin nan. Ni abin da gaskiya na iya tuna hakaitowa kenan akan abin.
Haka, Edita Naziru, ka yi magana wato gamammiya, kuma ka ga maganan diyan nan tana da matuƙar muhimmanci. Dama abubuwa masu muhimmanci guda uku ne a irin wannan matsalar. Na farko, a hukunta wanda suka aikata aika-aikan. Na biyu, a biya diya ga iyalan waɗanda aka cutar, tunda gaga ko ka yanke wa waɗanda suka yi kisan nan hukunci, waɗannan bayan Allah sun bar iyalai.
Haka ne.
Ba wanda zai riƙe su. Abu na uku, a ɗau matakan tabbatar da cewa irin wannan bata ƙara faruwa ba.
Madalla. To Bulama, wato cikin ka kawo batun ɗaukar matakan hana sake afkuwar irin wannan ibtila'i.
Haka.
Wato shine su kansu mutanen mafarautan, Bulama. Kamar yaushe nake ganin a labarai, misali mafarautan nan, ba zancen mafarautan nan da aka kashe a Oromeko.
Na haka, na Edo haka.
Kwanan nan na ga, ko jiya ne na gani a labarai cewa an ƙara kama wasu mafarauta daga Kano da bindigogi da alburusai. To batun da ake akasari dazuka a Najeriya, Bulama, farautar abin nan namun dawa an haramta su, an haramta ta a dazukan, Bulama, da sare bishiya da abin nan namun dajin duka da game reserve an adana su ne domin su ma a ba su su wato su hayayyafa su ji daɗi a cikin wannan muhalli nasu. Bulama. To amma mutanenmu bayan an gama sun farauce duka namun dawan da ke watakil arewa, su dajikan su da ke ba za su da yawanci mafarauta irin haka ina ga sai suke zuwa har kudancin Najeriya, Bulama, wai farauta. Bulama, dan Allah dan Annabi mu kiyaye, mu haƙura. Me yasa sai mun je har garinsu? Mu haƙura mi farautar mu abin da muka samu a tunda dai duk mafarauci akasari yawanci watakila yana da wata sana'ar bayan farautar. Watakila za ga yana nomansa, ko ba haka ba, kuma yana wata sana'a bayan wannan.
Haka. Tunda ai yawanci ma farautar akan yi shi ne kamar leja ne, kamar wato kamar wani jin daɗi. Gaskiya na sha mamaki ma sosai lokacin da na ji an ce farauta ka je kudu wannan abu ya faru.
Yau wani ya ce mun, Bulama, Wato kamar bushmeat ɗin nan da suke ci a kudu, kamar mafarautanmu ne yanzu suka shiga harkar sana'ar kamowa siyar musu.
Na ji, kuma tun kaga bushmeat yana da daraja sosai a kudu.
To abin da maganar da nake Bulama ita ce, abin da ya hana mafarauta su je dajin Sambisa rashin tsaro, ko ba haka ba Bulama? To su ma abin da ya kamata ya hana su zuwa kudu rashin tsaro, saboda 'yan bijilan suna kama su, ka fahimta? Ko kuma suna cewa 'yan ta'adda ne su bayan ba 'yan ta'adda ba ne. To kai avoiding wannan Bulama, ka zauna iya layin ka mana. Kamar mutum ne yanzu Bulama ya ɗauki kansa ya ce zai je abin nan, misali lokacin da Boko Haram suka zama Baga tana ƙarƙashin su. Bulama. Kamar
Ai kwara wannan ma, edita. Wannan
ya ce sai ya je ruwan Baga ya yi kamun.
Edita, ai kwara wannan ma. Wannan mutanen nan fa da ake magana, bijilantin nan na kudu. Mutanen mu ba su yi komai ba ma, nema suke fa su musguna musu, cutar da su. 'Yan kasuwan ma da suke Edo, har shagunan su ba ake zuwa a yi kwakwashe musu kaya, a kwakwace musu waya da sunan vigilante. To bare kuma sai aka ganka da makami, to kaga mai neman kuka ne sai ka jefe shi da kumfa. To kaga wato, amma edita, in muka dawo maganar abubuwan nan guda uku da muke magana, kaga maganar hukuncin nan, abu na farko dai kamata ya dukkan mu bakin mu ya haɗu cewa ba mu yarda a ce gwamnatin jihar Edo ce za ta binciki mutanen nan ta gabatar da su gaban kotu, a kotunan jihar Edo za a yi musu shari'a ba.
Haka.
Na ji labari an ce an mika su Abuja. Idan magana nan gaskiya ne, an yi kyan kai. In ba gaskiya ba ne, to ba mu yarda a ce za a yi musu hukunci a Edo ba. Idan baka manta ba, edita Jafar, lokacin da matsalar Yunusa Yellow ta fara, ai cewa suka yi dole sai an mayar musu da shi.
Haka.
Yadda aka yi 'yan sanda suka zo suka matsa, duk ƙoƙarin da sarkin Kano na lokacin ya yi aka ki, dole sai da aka ɗauki Yunusa Yellow aka mai da shi can, aka yi masa shari'a, aka hukunta shi a can. To haka su ma waɗannan, bare kuma waɗannan babban laifi suka aikata in ka kwatanta da abin da ake ce aka zargi Yunusa Yellow da shi. To ba zai yiwu a ce wai a jihar Edo za a yi musu bincike, a jihar Edo za a hukunta su ba, kamar yadda yanzu muke magana ba a hukunci a jihar Plateau. To in kai wasa a nan jihar Edo ma ba za a yi ba, musamman tunda ba ma mutanen nan suka kashe ba. Abu na biyu, maganar diyan nan, ai akwai wata wadda aka kashe a Kano shekarun baya, Ganduje ba sai da ya biya diya ba?
Haka.
To kaga yanzu sai a biya wannan diya. Dukkanmu muna da misalai. Kaga a lokacin da aka kashe ta, ai Ganduje ya biya diya. To yanzu shi ma gwamnatin jihar Edo kuma, diyar musulmi yanzu sama da miliyan 500 ne kowane mutum ɗaya. Tunda ai akwai ka'idar ga diyar nan a rubuce take a doka, kuma akwai a dokokin jihar Kano. Mutanen nan kuma mutanen jihar Kano ne. Sai gwamnatin Edo ta ɗauko biliyan 8 ta miƙa wa gwamnatin jihar Kano ta raba iyalansu. Sama ma da biliyan 8 ne. In ka duba biliyan 500 ne da wajen miliyan nawa ne, gashi nan bari in leƙo mana. Biliyan 500 ne da miliyan 100 da miliyan 80 da, wato biliyan 500 ne da miliyan 87 da naira 204,000 shine diyyar kisa a yanzu. Wannan kimar da ake wa raƙuma 100 da ake biya, musamman tunda diya mughallaba ce, tunda da gangan aka kashe su ba kuskure aka yi ba. Wato wani abu da ya bani tausayi, edita, shine da na ji labarin direban da ya ɗauko su. Da ya zo wucewa suka tare shi, suka ce don Allah ya ɗauke su, za su tafi gida sallar azumi. Ya ce musu ba zai ɗauke su ba. Ya wuce ya tafi, ya ce sai da ya tafiyar kilomita 2 sai wani abu ya ce masa ya dawo ya ɗauke su, da yake Allah ya ƙaddara abin su ya faru. Tunda da motar nan bata ɗauke su ba, kila ba za ma su haɗu da wanda suka kashe su ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma tunda Allah ya rubuta sai sun mutu, ya ce ya yi tafiyar kilomita 2 ya juyo ya dawo ya ɗauke su. Ya ce ba zan iya barin ku a nan dajin bayan kuma kun ce sallah za ku tafi ba. Kaga suka zo aka kama ƙarya wai wani suka soka da wuƙa a Edo, ba wanda suka taɓa ba, wanda suka ɓata wa komai, suna ma cikin motar aka kama sauko da su ana musu ta'addanci. Kuma da a ce babu mutane a gurin, da a ce ba a yi bidiyo ba, da yanzu sun musu sharri an ce hari suka kai jihar Edo aka kashe su.
Kuma Bulam, akwai wani da ya ja hankali na ɗazu yake mun ya turo mun saƙo ta Facebook.
Yake ce min da Allah da anan mu ja kunnen matasanmu again. Harkar jari bola bulama. Wallahi yanzu a kudancin Najeriya yara bulama a tsakiyar bola za ga sun yi rumfa, kuma wallahi suna sace-sace. Wannan batun gaskiya kenan. Shi yasa za ka gani wato
Amma naka shi ke ba da kai aiko?
Yau yan vigilante na wannan shiya za ga bulama, za ka ganin bidiyo sun tarar da sun kira dan jari bola, zo ka aboki, an kira an zo, buhun nasa da ya saka kaya za ga an zazzage, ina ka samu wannan karfan, wannan ba zauna nan.
Ai ko a arewan yan jari bola suna sace-sace, to kaga in aka ce suna sace-sace a kudu ba za ka yi mamaki ba.
Yawwa, so dan
Inda ma kuma an ɗan fi samun kayayyakin da za a sata din a can.
To wallahi bulama ni sai na rasa ta ina ma za ka roƙi mutane bulama.
Mutane to
Ba za ka roƙe su ba, ba batu ne na roƙo ba, magana ta gaskiya batu ne yana nuna irin girman matsalar da muke da ita a arewacin Najeriya ta rashin aiki da rashin tafiyar abubuwa, tattalin arziki.
Matsalar ce edita, kana gaya wa mutum gaskiya, kana ce masa a'a a'a wuta, kar ka shiga wuta, amma shi bai yadda ba ko ya rufe idan. Bulama kwanan nan fa wallahi kamfanonin damfara bulama da suka yi katutu suke damfaran mutane a arewacin Najeriya bulama.
Na maganan abin nan za mu zo kan wannan, edita Jafar. Magana wai za mu zo
ka ja kunne ka gaya mutum wannan abin damfara, wannan abin zamba ce.
Amma so nake mu kintse wannan sai mu zo kan wannan saboda ya zama mun wato edita Jafar kana magana mai muhimmanci. Mu haƙƙin mu shine mu gaya mutane. Malam Sa'adu Zunguri ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadaman mai kin gaskiya. Wato lalacewar mu 'yan arewa ya wuce yadda za ka yi tunani. Kaga yanzu maganar jari bola kake. Ɗan arewa ne ba zai tashi ya bar arewacin Najeriya ya tafi kudu yana sai da lilan carbi. Lilon carbi. Mutum nawa ne suke da carbi a kudu? Kuma mutum a shekara 5 so nawa carbi yake tsinkewa da za a zo a sayi lilan carbi?
Wallahi.
Ɗan arewa ne zai tashi ya je kudu aikin shi yankan farce. Duk farcen da yake arewa bai ishe shi ba.
Wallahi.
Aikin mu kenan yankan farce, a caɓa, sai da lilan carbi, sai da maganin gargajiya, jari bola. Wace irin al'umma ce wannan? In jari in dole sai kayi jari bola, kayi sace-sace, kayi a cikin mutanen ka inda kake da gata. An ce dama ai dattin cikin gora a ciki ake shanyewa. In ka je kai a kudu baka da gata a nan.
Sai ka je ƙungurmin ƙauye bulama, wallahi za ka je ƙungurmin ƙauye bulama sai ka ga in ka ga shagon ba da magani ko kemis kenan ko bulama, za ka ga inyamuri ne yake yin allura, babu bincike, yana da takarda ba shi da takarda, babu ruwanmu, shine mai ba da magani. Haka zai kawo abin da ya yi, ya yi daidai, ya yi ba daidai ba, ya yi daidai. Mun kaddara cewa in ma ya yi wani kuskure aka samu rai aka rasa rai, za mu kaddara mu ce Allah ne ya kwanansa ya kare, shikenan magana ta wuce. Mutanen ƙauyen ba za su yi tunani kai mu ma bari mu tura ɗanmu ya tafi ya je ya karanta ya koyo wannan abun ya riƙa bamu maganin da kansa.
Kuma edita kaga to bambancin da zaka gani shine
mu tura shi ya tafi a caɓa, a caɓa, a caɓa bulama.
Haka. Edita, kuma bambancin da kake magana a kai a yanzu anan shine in ka ga ɗan kudu a arewa, wato abu yake wanda ya kai ya zo ya zauna a guri. Shagon kemis ɗin da kake magana, a in ka tashi siyan siga ma gurin shi zaka zo kuma.
Eh, shi ya murin da yake arewa.
In zaka siya kananzir ma gurin shi zaka zo. Edita, wato wani abu da ya ban mamaki, Chadi na je shekarun baya. Da na saukan N'Djamena na shiga mota, muka yi tafiya a Sahara ta kai ta wajen awa 7 daga N'Djamena, ina jin ko awa 4 ne muka tafi ɓangaren tafkin Chadi, muka je Bol nan, wato cikin tsakanin garin Bol da tafkin Chadi ina ga bai kai kilomita 5 ba ko kilomita 3 ne. Amma a nan garin da dare ya yi muna zagayawa na ga wani guri ana music, an sa fitilar kwai, ana shan giya, gurin Ibo ne. Ya je ya irin a garin ya ma ai koyi Ibo, ya koyi Faransanci ma tun da Chadi su Faransanci suke a wurin. Ya koyi Faransanci, ya ma auri 'yar garin ma, shine mai giyan garin.
Shi da
matarsa ya ɗan iya shuwa Arab ko wani abu makamancin.
Eh, kila ya koyi wani yara. To kaga in ka gansu za ga gyaran mota suke a arewa, suna da shagunan karafuna. Yanzu haka in ka je akwai abubuwan da a Kano in kana neman mai kyau sai dai ka je shagon Ibo. In Bayarabe ne za a ga ya zo NYSC ya samu aiki a private school, za a ce ya zama vice principal a private school. In ka je newsroom a wuri kaza za a ga shine shugaban newsroom. Su abin da suke a arewa ya kai a zauna a yi. Amma mu in muka je can lilan carbi za mu je mu siyar, jari bola za mu je mu yi, farauta za mu je. Wace iriyar al'umma ce wannan?
Kuma wallahi Bulama, wannan matsalar ko wallahi tana da alaka da haihuwa ba kan gado da ake yi. Wallahi wallahi Bulama, sai mun tsaya mun yi wa kanmu faɗa. In ka san ba za ka iya kula da yara ba, kada ka haifo su. Ga dabaru nan da ake yi na kula da ƙayyade iyali. Dole sai mun sa wannan abun a gaba. Idan ba mu ƙayyade ba, idan ka haifo waɗanda ba ka iya kula da su ba, haƙƙi ne a kanka ka ɗora wa kanka kuma ka zo ka gaza. Allah sai ya tambaye ka. Saboda baka ba 'ya'yanka tarbiyyar da ya kamata ka ba su ba.
Kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu hayayyafa zai alfahari da mu gobe kiyama, ba da taron yuyuyu ba da 'yan iska, 'yan ƙwaya, 'yan sholisho zai alfahari ba, da yara masu tarbiyya musulmai na gari nagartattu waɗanda suka zo suka gyara duniya suka ciyar da al'umma su gaba zai alfahari ba da mutanen banza ba.
Wallahi Bulama, akwai wani abokina a nan kafar Facebook yake min maganar abin nan har ƙasar Morocco. Yake ce min ya ji ya yi mamaki wai kawai ya ga yara ƙanana suna bara.
Bara.
Irin ya ce kai, ya ce a.
'Yan Najeriya ne kuma?
Hausawa kai.
A to yake bara duk duniya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi wallahi, sorry, Algeria.
Algeria na ji.
Duka dai abu nan duk nan ne ya matsa kusa da su. Wallahi ya matsa kusa da su ya gansu, ya turo min hotunan ga su tun da mun rufe idanuwansu, bari maybe wata masu sauraro, masu kallo da sauraron masu iya gani.
Eh, gashi nan kuwa muna gani ƙwarai.
Ka gani?
Kuma ya ji su suna Hausa.
A Hausa ya je ya same su kai.
Kari ne.
Allah ya sauke.
Ya ƙara fito da a gurguje wannan ya ƙara fito da ƙalubalen da yake gaban shugabannin al'umma, musamman gwamnoni da 'yan majalisu da suke daga arewacin Najeriya. Da a mai da hankali akan abubuwa na policy waɗanda za su fito da wasu dabaru da za su taimaki, za su sama wa mutane harkokin ayyukan yi da kuma ayyukan yi da sauran abubuwa waɗanda za su ciyar da tattalin arzikin mu gaba. Ba wai abubuwa siyasa mara kai.
Wanda zai je kudu ya wannan abin shi ma ba da san ran shi yake zuwa ba.
Eh, magana ta gaskiya, dole dole sai an canza tsarin salon mulki da tsarin yadda ake ba kuɗin mutane al'umma. Mun san cewa gwamnatin tarayya tana da akwai abubuwa matsaloli na gwamnatin tarayya, haka ne, tunda ita ce gaba ɗaya, amma fa jihohinmu suna fa karɓar kuɗaɗensu kuma suna da dabaru da za su yi a karan kansu wurin bunƙasa abubuwa a daidai nasu gwargwado, maimakon kashe kuɗaɗe da ayyuka marasa amfani ga al'umma. Ka gina al'umma. Dukan ku kuna zaune a Turai, dan Allah dan Annabi, ina ka taɓa ganin inda ake maganar mahimmancin aikin yi da batun ƙididdiga aikin yi? Kullum fa a Najeriya ne kawai zaka ga mutane fa ba su da aikin yi ko ba aiki fa, ba wanda ya damu fa, saboda ana ganin cewa zaka dogara akan ƴan uwanka ko iyayenka ko wani abu. Ni a Najeriya duk yawan da ba inda ake aiki, in ba ka da aiki fa ka shiga uku, ka mutu, ka lalace, saboda babu abin da zaka yi, ka zama wa liability ga al'umma. Amma mu ba mu damu da wannan.
Kuma wato mu gintse wannan maganar, kuma ina son mu tsallake maudu'in mu na uku, maganar siyasar nan, mu je maganar damfara da ake wa mutane. Amma kafin mu je din, mu gintse wannan maganar ta kisan jihar Edo nan, tunda mun yi bayanai da yawa, kar ya ɗauke hankalinmu daga asalin maganar da muke yi. Mun yi magana cewa abubuwa uku muke buƙata. Na farko, a hukunta waɗanda suka aikata wannan kisa, kisa na wulaƙanci, kisa na rashin imani, kisa na gilla. Abu na biyu, muna kira lalle a biya iyalan waɗannan mutane diya, kuma diya irin wanda shari'ar musulunci ta gindaya, tunda musulmai ne aka kashe su.
Haka.
Idan da ba musulmai ba ne, to sai a duba diya kuma na dokar da su suke amfani da shi a matsayinsu na al'umma. Abu na uku Shine lalle lalle gwamnati fa ta ɗau matakai ta tabbatar da cewa ba a ci gaba da kashe 'yan arewa a kudu, kuma kisa na kawai don cewa su 'yan arewa ne. Ba ruwansu cewa kai musulmi ne ko kirista, kowane kabila ne, in dai kai ɗan arewa ne sai a dinga targeting ana kashe ka, tunda ba a kan 'yan farautan nan aka fara ba. A baya mun san gurare da yawa da aka irin wannan kashe-kashe. Kirana na ƙarshe shine cewa maganan nan fa muna yin ta, Edita Jafar, mu al'umma ce wadda nan da sati 2, sati 3 an manta, sai a shiga wata maganar daban kuma. Tunda gwamnatin jihar Kano ta ce ta kafa kwamiti, kuma kwamitin nan har ya fara aiki ƙarƙashin deputy gwamna, kiran da muke musu shine kar su yi aikin nan kawai iya a tsakaninsu. Ya zama duk ranar da suka yi taro, babban taro, ko suka yi tafiya, babbar tafiya, ko aka samu wani ci gaba a wannan maganar, to su dinga kiran manema labarai suna hira da su, saboda maganar ta ci gaba da dawowa cikin al'umma ana sake tunata. Kuma ta ga tunda deputy gwamna ne, duk lokacin da deputy gwamna ya kira press conference a Kano ya ce za mu yi bayani yau wata 3 da fara aikin nan, ga abubuwan da muka yi, ga abubuwan da muke so mu cimma, ga abin da bamu cimma ba, ga dalilai, kaga za abin nan. Idan sun tashi sun je jihar Edo ne, za a sani. Idan sun karɓi diya ne daga ɓangaren gwamnatin jihar Edo sun kai kawo family nan, su dinga dai dawo da maganar media ta yadda za mu san cewa ana maganar, kuma al'ummar mu za ta ci gaba da tuna maganar nan. Gwamnatin tarayya ya kamata ta fahimci akwai babbar hatsari, tunda yanzu maganar da muke, abin da yake ta ruruta matsalar jihar Plateau nan rashin hukunci ne. To fa wannan abin da ake wa 'yan arewa a kudu shi ma fa idan ba a hukunci, idan ba a dakatar da wannan abin ba, to za a dawo yanayin da su ko mutanen arewa za su ce za su rama. Kuma kowane ɓangare akwai mahaukatan mu ma muna da 'yan iskan mun aka ce 'yan iskan kudu ne suke, akwai 'yan iska a arewa, akwai 'yan daba a arewa su ma. Kuma kowannen sun suka ji an taɓa nasu, su ma zuciyarsu tana sosuwa duk da iskancin su. Kaga maganin kar a yi kar a fara. Rikicin jihar Filatan nan ba rana ɗaya ya faru ba, amma gashi da ya faru shekara 20, shekara 20 da kaza, abu ya kici ya ki cinyewa. To ban aka fara ramuwar gayya ba za a fa yi guda ɗaya kuma maganar ta ƙare ba. Saboda haka tun kafin a shiga wannan yanayin ya kamata hukumomi su tabbatar da cewa sun yi hukunci kuma an dakatar da wannan muzanta mutanen arewa da ake a kudu.